Wannan mako, shirin Keke da Keke.
Dan takara da bai da cewar a cire maganar presidential system of government ba, za mu matasa ba za mu bashi 70% of our vote a Najeriya.
To a matsayinmu na matasa mata za mu fito ruwa da iska, zafi, sanyi, mu zaɓi cancanta, mu zaɓi abin da muka ga mun gamsu da shi, shi zai kawo mana mafita. Amma kuma daga ƙarshe sai a zo a canja mana, a kawo wani a ƙaƙaba mana.
Yanda zan shiga fadar shugaban ƙasa a yau, na yi imani a arewacin Najeriya ba wani gwamna mai ci da zai iya shiga ya je ya kwato wa 'yan jiharsa abin da ya gagara.
Yayin da zaɓen Najeriya ke ƙara kuratowa, a wannan karan an samu akalla matasa miliyan 8 da suka yanki katin zaɓe. Shin yaya kuma 'yan takarar da kuma sauran 'yan siyasa ke kallon tasirin ƙuri'un matasa? To domin jin yadda ake kallon wannan batu, musamman masu matasan, akwai matasan akwai kuma masu fashin baki, don haka kai tsaye za mu fara da Mr. Caleb.
Mu a matsayin matasa mun fito da mu zo mu tabbatar da cewar iyayenmu wanda suka ritaya kuma waɗanda za su zo su wakilce mu idan mun ritaya, su ma mu samu su da yancin su. Saboda haka bacci yanzu ba namu ba ne, shi yasa muka fito muka yanka tikitin mu domin ganin cewa mun kawo demokradiyya a Najeriya, domin ganin cewa Najeriya ta tsaya tsaye. Da na ke cewa wai mu muna bacci, amma yanzu mun taso da ƙarfin mu domin mu gan cewa mun kwato maka mu yancin mu.
To za mu dawo gare ki madam, bisa ga dukkan alamu kuma mata kowane ɗan siyasa yana buƙatar kaso na musamman daga ɓangaren mata kamin nan ya kai ga cimma nasara a dukkanin abin da ya sa a gaba. Shin yaya ku kuma kuka tinkari babban zaɓe na 2023?
Mu ma mata ba a bar mu a baya ba. A wannan karon mun shirya domin mu zo mu yi zaɓe mu kwashi yancinmu. Yanzu kamar a gida ne akwai mama da baba. Mama ta fi ƙarfin, ta fi baba ƙarfi. Mama za ta ce ku tashi ku je ku yi zaɓe, ku je ku zaɓi wani kaza. Baba kuma ba in ya ce kaza ne ku je ku zaɓa. Yara dai sun fi irin ba da irin ƙarfinsu ko kuma jin maganar iyayensu mata. Shi yasa mu ma muka fito a wannan karon lokacin mu zo mu yi zaɓen da ya kamata.
A Najibullah, kai ma matashi ne kuma ka yanki katin zaɓe. Shin kana da wani abu ne a ranka lokacin da ka yi niyyar cewa lallai za ka je ka yanki kati domin ka jira ranar zaɓe?
Eh, tabbas ina da abubuwa da dama a cikin raina lokacin da na je na yanki katin zaɓe na, domin in ka kalli halin da ƙasar take ciki a wannan yanayi, za ka ga cewa duk da karyewar tattalin arziki da talaucin da ake ciki da insecurity da ake ciki, duk za ka ga gabaki ɗaya mutanen da ya fi shafa su ne matasa, domin ƙananan yara ba su zo ba, su kuma waɗanda suke sun wuce shekarun matasa su kuma sun wuce. So duk wani decision da muka yi yanzu shine abin da zai shafi ƙannenmu kuma shine abin da zai shafi gobenmu. To wannan dalilin ya sa muka ƙudirce cewa a wannan karan za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, mu fito mu zaɓi wanda zai kawo mana sauyi, sauyi wanda yake positive, ba wai sauyi wanda muka gani a baya ba. Bayan mun fito kwanmu da kwarkwatanmu mun kasa mun tsare mun raka. Sannan kuma idan ka kalli wato tarihi tun a baya, za ka ga cewa su matasa su ne jigo na dukkan wani sauyi da ci gaba da za a kawo. Amma daga baya abubuwa suka canja a jamhuriya na biyu bayan shigowar wa'ancan matasan da suke wancan abin a baya, sai ya kasance kuma yanzu su ne dai aka sa a gaba a lokacin. Sai abin ya canja, sai muka dawo mu ne supporting actors, su kuma wayannan manya suka zama su ne actors.
Zainura, ke kin yanki katin zaɓe amma kin ce ba ke a rumfar zaɓe, me dalili?
Eh to, ina da dalili da yawa. Abin da isa na ce ina da katin zaɓe na, ina da ƙuri'ata a hannu, amma duba da ƙuri'ar ba ta da amfani a gare ni. Me isa na ce ba ta da amfani a gare ni? Za mu tsaya a matsayin mu na matasa mata, wanda mata da mu ake amfani ake cin zaɓen nan. To a matsayin mu na matasa mata za mu fito ruwa da iska, zafi, sanyi, mu zaɓi cancanta, mu zaɓi abin da muka ga mun gamsu da shi, shi zai kawo mana mafita. Amma kuma daga ƙarshe sai a zo a canja mana, a kawo wani a ƙaƙaba mana. To kaga fitar mu mu je mu zaɓe wannan bata taso ba ta da amfani, tunda idan ma mun fita abin da muka zaɓa ba shi ake ba mu ba.
Haka na kira ayin kenan Zainura. Dakta Kabiru Sufi, kai masani ne kuma mai sharhi akan al'amuran siyasa musamman na nan Najeriya da kuma yammacin Afirka. Shin yaya ku masu sharhi kuka hangi zaɓe mai zuwa wajen tasirin ƙuri'ar su matasan musamman?
Ina ganin abin da ya kamata a yi a wannan gabar shine a kyautata zato cewa lokaci ne na samun canji. Duba da kamar yadda ka faɗa a gabatarwarka, yawan matasan da suka fito wannan karan suka karɓi katin zaɓe ya nuna cewa matasa a shirye suke da su kawo canji. To saboda haka kamata ya yi a ce an yadda da cewa demokaradiyya za ta ƙara ƙarfi a fiye da yadda take da shi a zaɓuɓɓukan baya. Kuma shirye-shiryen da ake yi ɗin da kuma ganin yadda a cikin jam'iyyu ɗin kansu aka samu canji Na yanayin 'yan takarar da suka fito, dukkaninsu waɗannan alamu ne, da kuma ita kanta hukumar zaɓe ɗin, dagewa da take da jajircewa da take a 'yan baya-bayan nan, alamu ne da suke nuna cewa lalle kam lokaci yana ƙara gabatowa, dimokuraɗiyya tana ƙara ƙarfi, kuma akwai alamun samun canji ko sauyi a duba da shirin da matasa suka yi.
Na'am, to Honorable Kawu Sumaila, kai gogagge ne a harkar siyasa ɗin nan, kuma ka je majalisa, sannan kuma na san ana harin kujera a nan gaba. Shin yaya ka fahimci tasirin su ƙuri'un matasa ne musamman a wannan zaɓe da ke tafe?
To, ina ga wannan magana ce bayyananniya. Dan uwana yayi magana, yawan matasa a cikin al'umma suna da yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma dukkanin inda aka yi canji a duniya, gaskiya ne matasa su suke tsayawa su ga cewa an canza yanayin da ake ciki domin a kawo cewa a cikin al'umma. Matasa suna da rawa da za su taka ƙwarai da gaske.
To Injiniya Bashir, kai ɗan takara ne ma yanzu haka a zaɓen da ke tafe. Ka ji abin da wasu matasa ke cewar kamar ku kun taka rawa tun lokacin da kuna matasa, amma yanzu bisa ga dukkan alamu kamar ba kwa son ku ɗan za ku ba su dama su ma. Yaya abun yake?
Ni ka cire ni daga matasan kenan.
A to ai watakila kaga su suna da iya gejin su rukunin su.
Wallahi, to ni ƙalubale zan jefa matasa. Idan za su yi zaɓe, ba za su zaɓi 'yan tamore ba. Mutanen da an san kakanninsu, an san kakannin kakanninsu, an san kakannin kakannin kakanninsu, amma za a tura su, za su je abin da suke yi sai dai su nema wa kansu arziki, su nema wa iyalinsu, su nema wa 'ya'yansu, su nema wa makusantansu. Duk wanda zai zo ya ɗauki kuɗi ya baka, duk wanda zai zo ya maka abin da kawai za ka ci ne yau ka ci gobe watakila jibi, ba zai baka abin da yake sustainable mai ɗorewa ba.
Kamar me kenan sustainable, abin da zai ɗore?
Yanzu misali, ba ci ake cewa ana ba da ilimi ba, ana kula da mata masu haihuwa. To idan ka ɗauki budget na jihar Kano daga 2015 zuwa 2021, kaso da aka ware wa ilimi da lafiya da agriculture, noma kenan, da wanda aka ware wa tituna da gadoji, su kaɗai in ka dunkule su, wannan gadoji da tituna an ware in kai jimilla biliyan 998, amma da ilimi da lafiya da gona gaba ɗaya biliyan 128, wanda kashi 27 ne kaɗai na wannan harkar titi. Saboda haka wannan zai baka insight, ya haska maka ya tunanin shugabanninmu suke, me suka ba wa muhimmanci.
To za mu ji nan gaba kaɗan idan ka samu damar yadda za ka sarrafa naka wato mulkin. Honorable Sha'ban, kai matashi ne daga cikin matasan ka tashi kuma har yanzu kana jan zarenka. Bisa ga dukkan alamu akwai abin da ya so sa maka rai na cewar lallai kai ma za ka tsaya takarar gwamna duk da cewa kana cikin rukunin matasan.
Na farko, an tabbatar da cewa kusan kaso 75 cikin ɗarin wanda suka yanki katin zaɓe matasa ne. Idan ka kalli wannan sai ka kalli to waɗanne irin gudunmawa ake ba su, ka kalla ba ma sai ka kalli ƙididdiga ba. Waɗanda suke fita suke zaɓen da waɗanda ake ba su dama idan an yi gwamnati, za ka ga cewa ba waɗanda suka yi wahala ne ake ba su dama ba, a'a, wasu ne kawai waɗanda tunaninsu ya fara ƙasa. Saboda ɗan adam ƙwaƙwalwarsa kamar bishiya ce, daga lokacin da ta fara girma tana girma tana kyau, idan ta kai wani Munzali sai kuma ta fara ganyen ta fara lalacewa. Tunanin ba zai zama ɗaya da wanda matashi wanda zai fito ya awa 2 3 yana gudu ba tare da ya gaji ba. Ita kanta kanan sai muka kalli tun daga lokacin da aka ƙirƙire ta zuwa yanzu, babu ma wani wato ƙuduri ko wani kundi ko wata doka da ta kafa yanda za a tabbatar da yanda matashi an cire mai haƙƙinsa.
Mr. Caleb, kamar akwai wani abun da kake ganin zai sauya a zaɓen nan wanda ku za ku yi amfani da ƙuri'unku na ganin lallai watakila kun karkata abun da kuke gani baya tafiya daidai?
A wannan karin ba za mu jira wai mu zo sai an jira mun sa kuri'a sannan a zo a ce mana za mu muku madaran sha'i, a'a za mu muku titi, za mu muku ruwan sama yana da madara. Duk wannan an wuce gurin nan. Magana ce ta preventive approach. Yanzu ne za mu zo mu zauna da wanda suka gabace mu da kuma waɗanda za su biyo daga bisani, menene za ku yi mana?
Wato keke da keken da yake nan sunan wannan shiri. To za mu ji Mr. Caleb, madam, waɗanne irin abubuwa ne wannan ne don Allah wanda kuke son a keke da keke ɗin da ku da 'yan takarar nan?
Yanzu kamar misali ta ɓangaren mata, mata suna da muhimmanci a zaɓe, kuma a duk abin da za a yi mata su ma ya kamata a ba su kasonsu. Yanzu kamar misali mu muna son mu matasa mata a samar mana da aikin yi.
Sabili da ba aiki, zaka ga mace ta je ta gama makaranta, in ma aiki ne a zo kuma ba aiki. Sannan kuma in kuma sana'a ne, ba mu da kuɗin da za mu ce za mu fara sana'a. Sannan kuma aka zo ta ɓangaren asibiti, zaka ga mace ma in ta je aihuwa, wani ma ba gadon da za ta aihu a kai. So muna son a taimaka ta wannan ɓangaren, a dube mu matasa.
To batun sana'a ɗin nan, watakila Najib kana da wani tunani a kai. Shin sana'an nan tun da aka kafa mulkin dimokuraɗiyya zuwa yanzu, za a iya cewa babu gwamnatin da ta yi hoɓɓasa na ganin cewar ta samar wa matasa harkar sana'a da za su daina kukan cewar babu aikin yi a Najeriya?
So, gaskiyar magana abin da ake yi shine aikin baban giwa. So akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce shugabanni sun kalla. Ba wai misali ka ɗauki ƙofa ka ba mutum ba, akwai hanyoyi waɗanda mutane da kansu za su ba wa kansu aiki kuma su ba wa wasu ma aiki da ya kamata a ƙirƙiro. Kar ka zo ka yi empowerment na 20,000, 50,000, ka ce wai ka taimaka wa mutum ya je ya sana'a. A'a, ka zo ka samu mutum me yake, wane skill yake da shi, ya faɗa maka. Akan wannan skill ɗin ka taimake shi, ka ba shi jari ko kuma ka ɗora shi akan hanyar da wannan skill ɗin nashi zai buɗe ya ɗauki mutane da yawa a ƙarƙashinsa su zo su yi aiki.
Zinnira, idan har 'yan takarar nan suka wadatar da waɗannan abubuwa duka, shin kamin nan a je ga watakila shekara mai zuwa za ki iya sauya tunaninki akan su watakila ɗaya daga cikinsu ya samu ƙuri'a ki?
In dai za a canja, to mun yi alkawari za mu fito ruwa da iska, duba da yadda muke ba da gudunmawa a matsayinmu na mata. Idan ka je filin zaɓe, za ka ga kaso 70% mata ne za ka gani a filin zaɓen nan, kuma su ake tauyewa haƙƙi, su ake dannewa. To idan dai an ɗau alkawari za a canja mana, to mu mun ɗau alkawari ruwa da iska za mu fito mu yi zaɓe kuma za mu zaɓi abin cancanta.
Shin me yake kawowa ne 'yan siyasa wasu ke faɗin abin da ba sa iya cikawa?
Akwai wani lokacin shi wanda ya fito takara sai ya san wanne matsayi yake nema, kuma sai ya san wace dama ce wannan matsayin zai iya bashi, ya kamata ya yi alkawari. Alkawarin nan zai zama kashi biyu. Akwai wanda dama can akwai shi a daftarin kundin ita jam'iyyarsa, tana da manufofinta, sannan shi ma kuma sai ya zo ya ƙara wa jama'a nashi. Amma idan bai san damammakin da yake da su ba, to wani lokacin zai iya yin alkawarin da ba shi ma da damar da zai cika. Wani kuma idan ya riga ya je wannan matsayin, to kuma sai a samu wato ya rabu da wato gaskiya kenan, ya bar ƙasan, sai kuma tunaninsa ya canja, sai ya kasa cika alkawarin da ya ɗauka ko da akwai damar. Kamar yadda suka faɗa da farko, ta sare gwiwa, amma watakila jin yadda muhawara ta bayyana kuma ya sa ta canja, kuma da fatan masu irin ra'ayinta in sun ji su ma yanzu za su canja tunani su ce to in dai har an samu an yi abin da Mr. Khalid yake cewa keke da keke ɗin, watakila za su fito su yi zaɓen. Buƙatar shine a samu wannan, in dai har tattaunawar za ta kawo canji ɗin, a yi a samu canji ɗin, amma a ƙungiyance za a yi ko kwa ɗaiɗaikun su, shine kuma yanzu abin da ya kamata a bincika.
To za mu je wajen Mr. Kalib an jima kaɗan, amma kamin nan bari mu sake dawowa ga Honorable Kawu. Shin yanzu ka je majalisa ka dawo kuma za ka sake komawa, shin waɗanne ne yanzu kake ganin lallai lallai ƙudurorin da tabbas idan ka je babu sauyi?
System ɗin da muke tafiya da shi a Najeriya, matuƙar muka ci gaba da tafiya a yanda muke tafiya, zai yi collapsing. Ba mu ɗori akan tsari na gaskiya ba. Doka ta ƙasa, constitution kenan, bai ba da dama, ya bayar da hannun dama ya ɗauke da hannun hagu. Akwai buƙatar mu duba wannan kundin tsarin mulkin na 1999 wanda aka yi wa gyare-gyare. Idan shi za mu tafi, to akwai abubuwa muhimmai da ya kamata mu gyara don ya dace da presidential system of government, wanda zai ba da good governance, wanda zai samar da transparency, accountability, duk da sauran abubuwa na dimokuraɗiyya. Idan kuma ba shi za mu yi ba, mun yadda cewa wannan ƙasar mu sake zama a ƙarƙashin rufi guda ɗaya a majalisar ƙasa, mu canza mata fasali. Mu zo da sabon tsarin da za mu yi wanda matasa, mata da kowa zai shiga. Matasa, mata, yanda za a yi zaɓe, yanda ake kasafin kuɗi. Babban matsalar a nan ita ce ba matashin da zai ji daɗi, ba matar da za ta ji daɗi idan mahaifinsa ko dattawan ƙasa ba hankalinsu ba a nutse yake ba. Wannan kundin tsarin mulkin ƙasar da yanda ake wannan kasafin kuɗin akwai defect da yawa. Na shiga harkar kasafin kuɗi guda 20 na Najeriya. Kullum kuma na bi wannan kundin tsarin mulkin. Ni ne farkon a wannan dimokuraɗiyya wanda na ɗauki nauyin gyaran wani section na gyaran tsarin mulki har aka gyara shi 2010. Da haka dole sai mun zauna, mun dawo, mun zauna, mun duba yadda al'amarin nan zai kasance. Bari in baka misali.
Yanzu idan ka sake komawa misali, me da me za ka tafi ƙwarara wanda tabbas tabbas kamin ka dawo gida za ka tabbatar cewa lallai lallai sun tabbata?
Social justice. Ita rayuwar kanta ya kamata a yi mata adalci. An raba ƙasar Tsakanin mai shi da mara shi.
Injiniya Bashir, na tabbata a cikin kundinka ka yi tanadi na musamman wa matasan nan.
Now, abin da za a sa a gaba shine a zaɓi mutane na gari. Mutane na gari su suke aiwatar da wannan tsarin kundin mulki na ƙasa. Kuma mutanen nan na gari, an yi wa wasu zato a baya, an samu mushkila, an sake yi. Saboda haka yanzu matasa abin da za su yi shine su canza criteria, wato hikimar da dabaru na zaɓowa. Idan na fito na ce zan gyara ilimi, zan gyara kaza, zan gyara kaza, sai na ba da strategy, wace hanya zan bi ne wannan.
Wato dabarun cimma manufofin.
Sannan sai a duba a gani kaina da na fito a matsayin ɗan takara, su waye suke zagaye da ni. Ina tare da Professor Muktar na BUK, shi ne mutumin da yake kula da harkar tattalin arziki. Muna tare da engineers, muna tare da medical doctors, ga Professor Nasiru Jinjiri, neurosurgeon ne. Sai ka duba ga a cikin 'yan takararka su waye suka goge, su waye masu ilimi, su waye suke da track record na abin da in kun zauna, you are as good as your team. In ka zagaye kanka da mashirmata sakarkaru.
Ka yi na'am da waɗanda ke zagaye da kai kenan.
Eh to, ai dama you are as good as your team. Lokacin da Buhari ya zo 2015, sai da aka yi wata 6 ba a naɗa ministoci.
To mu ma bayan shekara 4 in ka zauna akan wannan kujera za mu dawo domin mu duba abin da zai biyo baya. Na tabbata jama'a za ku biyo ni mu yi shaida. Honorable Sha'aban, wani sauyi za a kawo ne na cewar lallai matasan nan sun daina cewa yanzu ba a yi da su?
Za mu koyar da matasa, ba wai sai mun hau kan kujerarsu ba tukuna. Mutum sama da 150,000 akan abubuwa da yawa. Mun yi magana da kamfaninnika na duniya kamar su Google da sauran abubuwa waɗanda suka tafi da kimiyyar fasahar sadarwa ta duniya, wanda duk inda aka ci gaba a nan ake kuɗi. Abin da muke so mu yi, sai a kalle mu gabaki ɗaya a mana hukunci. Misali, daga lokacin da muka yi handing over da mai girma gwamna a 29 May, insha Allah a wannan ranar za mu saki executive orders guda 10. Ta farko ita ce akan matasa, na ɗaya kenan. Na biyu, akwai wata ƙungiya mai rajin taimakon matasa wacce ake kiranta YEDA. Ta yi ƙoƙari a wannan shekarar, ta fitar da wani bill, wani daftari da za ta canja shi daga wanda aka yi daga 1976, wanda ta kira shi Kano Youth Development Bill. An kai, amma da a ce an yi karatu akan bill ɗin nan, an je gwamna ya sa mai hannu, to duk waɗannan abubuwan na taimakon matasa za su fito. Duk ƙarancin shekarunka na fi ka ƙarancin shekaru. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk ƙarancin gogewarka na fi ka samun dama da zan goge. Na yi aiki da shugaban ƙasa a ɓangaren executive, ƙololuwa kenan. Yanda zan shiga fadar shugaban ƙasa a yau, na yi imani a arewacin Najeriya ba wani gwamna mai ci da zai iya shiga ya je ya kwato wa 'yan jiharsa abin da ya gagara.
Injiniya.
Samun dama a aiki a ƙarƙashin Buhari ko ƙarƙashin Ganduje, wallahi tallahi wannan is a big minus.
Amma kila Honorable Sha'aban, kila ayyukan da ya shimfiɗa ne yasa ya samu damar shiga can watakila. Mr. Kalib, shin zuwa yanzu akwai waɗanda suka nuna muku iya abin da kuke buƙata na keke da keken?
Mun fito da wani ajanda da muke guda biyu: na ɗaya treaty, da kuma na biyu self achievement goal. Menene self achievement goal? Dole ne sai mun yarda da cewar mutumin nan mutum ne da yake son na ɗaya mutuntaka, na biyu matasa, na uku mata. Idan baka son mutuntaka, idan baka son matasa, idan baka son mata domin su gan cewa rayuwarsu ya ci gaba, to gabaki ɗaya ba za mu cimma yarjejeniya. Kuma yarjejeniyar akwai manyan lauyoyi a Najeriya wanda kamar irin su Femi Falana kuma sauransu, wanda magana ce za mu yi a rubuce cewar idan hakan bai yiwu ba, to akwai daman cewa za mu yi kai wasu lokuta wanda za mu kawo wasu dokoki da za a iya tsigaka.
To za mu ji tun da kai batun yarjejeniya, wato treaty, akwai ƙungiyar lauyoyi, za mu ji daga gare su, amma bari mu sake koma wajen 'yan takarar nan. Injiniya Bashir ya yi maganar cewa akwai buƙatar yarjejeniya da kuma iya zahirin ƙudurori. Shin zuwa yanzu ka samu damar tattaunawa da wasu ƙungiyoyin matasa domin cimma irin waɗannan buƙatun su kamin nan ku samu ƙuri'unsu?
To kafin na baka wannan ansa, ina son ƙanina ne ɗan masa wani tambihi. Duk wani ɗan majalisa ko wani gwamna da ya yi aiki a ƙarƙashin Buhari ko ya yi aiki a majalisa a APC, ya kamata ya yi wa 'yan ƙasa neman gafara, saboda su suka talauta ƙasar nan, su suka karya, sun zagi Jonathan, sun ce ba tsaro, shi kuma shi ne shugaban kwamiti na tsaro.
To.
Wannan babbar magana ce, wannan batu ne ƙwarai da gaske, ai aro aro ne, wannan babbar batu ne. Kaji abin da ake zargin ku.
To
Batun tsaron nan.
Na farko magana tsaro. Kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba wa kowa damar abin da zai da abin da za a tambaye shi.
Amma ina matsalar take ba ku sauke alkawarin da kuka ɗauka kan ba, kai ka shugabanci kwamitin tsaro.
Matsayin na shugaban kwamitin tsaro, na tabbata kasafin da aka kawo, wanda ba mu muke ba, kawowa ake daga ɓangaren executive, su duba, mu duba, mu gani. Idan mun yi musu Je an kawo, mun ba da shawara a ƙara inda ya kaɗan, mu rage inda ya yawa.
An kawo? To ina kaji.
Ɗan majalisa aikinsa shine ya yi doka. Amma idan ya zo yana maganar zai zo ya yi empowering yara, zai samo aiki, zai wani abu, to bai ma san abin da ya kai shi majalisa ba.
To yanzu ya batun su matasan, kun yi wannan yarjejeniya da su zuwa yanzu, tun da dai gashi lokaci na kuratowa?
Ai ni so nake sai ka bari na bari ka na dire. Duk wani wanda yake cikin Najeriya yanzu ya san inda dala take. Kuma shiga ofishin shugaban kasa ni a wajena ba alfarma ce, ba competence ba ne.
Ba dama ba ce?
Ka alfarma ce.
A Honorable Kawu, kai ma ka je majalisar nan kuma za ka sake komawa. Yaya batun irin waɗannan abubuwa da ake ta ƙiƙiƙaƙa a kai?
Injiniya, ba wai afuwa za mu nema ta mutanen Najeriya ba. Za ka iya neman afuwa saboda mun yi participating a cikin wannan system ɗin da mutane suke da confidence a kansa, daga ƙarshe ya zama na shirme.
Idan ka ce shirme, ta yaya?
Yawa, ya zama shirme saboda alƙawura guda uku da aka yi ba a cimma su ba. A kana ji ko? Amma lokacin da muka shiga, mun shiga da kyakkyawan niyya cewa abin da ya kamata mu yi a wannan lokacin shine mu canza gwamnatin wannan lokacin saboda abin da muka gani. Muna kan hanya ana tafiya, waɗanda aka bawa amanar abin da za su aiwatar ba su iya aiwatarwa ba. Ni maganar da nake yi, bana maganar budget, bana maganar wai wani a zo a ba da empowerment. Shi yasa shekara 12 na ban taɓa tara mutane na ce ina musu empowerment ba.
To za mu ji ko menene dalili. Abin da ya sa kenan watakila baka tara mutane kai magana empowerment ba. Kamar yadda aka yi magana, akwai ƙungiyar lauyoyi a nan, za mu so wakilcin mutum guda saboda mu ji shin yaya matsayin irin wannan yarjejeniya da ake yi, kamar waɗannan matasa suka nemi buƙatar a yi yarjejeniya tsakaninsu da 'yan takara.
Kamar su ka blueprint ɗinsu. Mu ga abin da muke expecting from you if we give you our vote. Idan sun yi failing, they have the right to come and confront him while he was in office. This is the agreement. They have the right to come and voice out through the media. This is what they are, they vote, they give him the right to rule them. And he has failed in so, so, so places and so, so places. And that will be a chance for him to wake up and do what is needful of him.
Dr. Sufi, yaya abun yake ku idan har aka kai ga wannan mataki a matsayin ku na masu fashin baki?
Idan aka kai ga wannan mataki shine abu mai kyau. Matasa su ma za su iya duba wannan kuma su yi ma watakila wanda ya fitin da su suke da damar a hannunsu. Katin zaɓen nan an yi ƙididdiga ya nuna cewa sun karɓa da yawa, saboda haka dole duk inda suka je a zauna da su. Saboda haka wannan kam hakika abu ne mai kyau.
Kalamai masu tasiri ga su matasa, Sha'aban.
A fahimta ta, maganar harkar shugabanci ba maganar aptitude test ba ne ba. An haife ka, ka yi rayuwa, ka samu dama, ka yi aiki, ka yi sana'a, ko ka yi siyasa, ko ka yi aikin gwamnati. Dole a cikin wannan akwai damar da ka samu. Maganar da ake da ka samu wannan damar, a yi judging ɗinka da abin da ka iya amfanar da mutane, ba abin da yake a tattare. Ai akwai mutane masu ilimi wanda Alkur'ani yake cewa lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ana so a yi judging mutum ne da abin da yi.
Honorable Kawu, a ƙarshe menene saƙonka ga matasa gabanin zaɓen 2023?
Saƙona shine kowa ya sa a cikin zuciyarsa wannan tsarin da muke tafiya da shi na Federal Republic of Nigeria, a presidential system of government, da wannan structure da muke da ita, da wannan constitution din, ba inda zai iya kai mu, domin duk alwashin da za ka yi ka shiga ka kasa. In maganar experience kake yi, akwai gwamnoni yanzu wanda suke da experience mai yawa sun shiga a biya yiwuwa.
Menene kiran ku na ƙarshe ga 'yan takara ku matasan?
Dan takara da bai da cewar a cire maganar presidential system of government ba, za mu matasa ba za mu bashi 70% of our vote a Nigeria.
Wa za ku ba wa 70% na vote naku din idan har ba a yi haka ba, tsofaffin kenan?
Tsofaffin da sababbin.
To madalla, kamar dai yadda masu kallonmu da sauraronmu kuka ji yadda wannan muhawara ta kasance kenan, kuma da haka muka zo ga ƙarshen wannan muhawara ta keke da keke da muka gabatar da zangon farkon shi a nan jihar Kano. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Hassan nake sallama da ku, bisalam.